أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم ثبت جناني وأجل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Assalamu alaikum, 'yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, a wannan lokaci, a wannan rana mai albarka, wata mai albarka, rana mai albarka, littafi ma mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkan wato waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Yau alhamdulillah, wato rana ne na, wato shine rana na 9 ga watan Muharram, shine ranan Tasu'a da wato na shekaran 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma shine ya zo daidai da ranan 15 ga watan 7 na shekaran 2024 bayan miladiyan Sayyidina Isa alaihi salam. Sannan kuma insha Allah yau shine zai zame mana darasinmu na biyu a cikin wannan littafi na mai albarka, wato littafin Muqaddimatul Izziya na Sheikh wato Abu Ali al-Maliki Ash-Shadili, Allah ya kara masa rahma. To bayan ya mana muqaddima, zai shiga da mu wato babi na farko. To kamar yadda ya faɗa mana a ƙarashin muqaddiman shi jiya, ya ce mana littafin yana kunshe da babi wato ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 11 a cikin littafin. To wannan babi 11 na farko, babi na farko shine babi zai magana kan tsarki. To tsarki shine wasila wanda zai kai mutum ga yin abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da shi, wato shine sallah. Sallah ita Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu tsaida ta ko kuma mu yi ta. To ita wannan sallah tana buƙatan akwai sharuɗa, sai mutum ya cika wannan sharuɗan, dan kada ya yi sallah ta ba tare da alwalan shi ya zama kammalalle, wato cikakke, ko kuma bai san ruwan da zai yi abin nan alwala da shi da sauransu ba. Wato don haka malamai galiban, wato mafi yawancin malamai, za a ga in an dawo ana farawa da babin tsarki don a cika sharaɗi, sannan sai a shiga abin da ake ce mashrut, wato wanda yake shine sallah. To bisa wannan malamai sukan fara littafansu wato da babi magana kan tsarki. Sannan wannan tsarki kamar da yadda muka sani, wa in kana nan ba wannan ɗin shi ba ne, zai zo mana wato ba can ƙarshe ƙarshen littafi ya so sai a yi magana a kai. Wato mun yi magana dai a baya, wato ishara tsarki kala biyu, wato na zuciya da kuma na gaɓoɓi. Yanzu muna magana kan tsarki na abin da ya shafi gaɓoɓi ne. To wannan babul awwal fi taharati, wato albab galiban malamai sukan kawo littafi, wato in ma su ce maka kitab kaza ko kuma babu kaza. To bab ko kitab in dai sun aje, wato ma'ana hikima a ciki shine a nishaɗantar da mutum. Da idan lokacin da mutum ya gama wannan babi zai shiga wani babi, sai kaga ya ƙara himma. Wato ya gama da babi kaza, zai shiga babin abu kaza, zai ƙara mutum ma'ana, zai ɗaga daga ma'anawiya na mutum, sannan kuma zai ƙara nishaɗantar da mutum. Wato akwai hikima a cikin haka. Baya ga wannan kuma suka ce hikima na a sa babu kaza, fasal kaza da sauransu, idan misali mutum yana neman wata mas'ala misali, to kaga ba tare da ya wahala ba zai je direct kan wannan babin sai ya samu mas'alan shi da yake buƙata, domin a sauwaƙe a mutum wato nema na abin da yake nema. To Allah subhanahu wataala ya sassaka musu da alheri. To mai littafi yana farawa da faɗin Allah subhanahu wataala: "Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura." Allah madaukakin sarki yana cewa wa anzalna ma, wato anzalna minas sama'i ma'an tahura, wato lalle mun sauke ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa, wato ta jihar sama ko ta nahiyar sama. To wannan ruwa wanda Allah ya ce tahur a nan, ya ce mana alma'u tahuru ma kana Tehran fi nafsihi, shine ruwa wanda yake a karan kansa shi ruwa ne mai tsarki, mutahhiran li ghairihi, sannan kuma yakan tsarkake waninsa. To yaya wannan ruwan yake? Yace mana kama'il bahri, misalin shi kamar ruwa na kogi. Wane ruwa na kogi? Ko kuma ruwan rijiya, ko ruwan da yake sokowa daga sama. Duk wannan ruwan Sawa'un wanda yake cikin kogi ko kuma yake cikin rijiya ko wanda ya sauko daga sama, wannan shine alma'u tahur, wato ruwa ne mai tsarki, mai tsarkakewa. Zai yiwu mutum zai ce, to koguna na akwai tekunni wanda abin nan ruwansu yana gishiri gishiri da sauran. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ya riga ya ba da amsa. Wato wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, mukan yi tafiya, mukan hawa wato kwale-kwale mu hau babban ruwa, sannan ruwan da yake gurin mu ya yi kaɗan, wato in mun yi alwala da shi ƙishirwa ba zai bar mu, wannan ruwa kuma yana da gishiri gishiri, ba za mu iya sha ba, wato ya Rasulullah, ya za mu yi? Sai Annabi ya ce masa, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Annabi ya ce masa, ai wannan kogi da kake gani shine wanda ruwan shi tsarkakakke ne, sannan kuma duk wani abun da yake cikin shi halal ne. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa ba tare da ya tambayi hukuncin menene abin da yake cikin ya hukuncin shi bai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa, wato irin karamcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka da alheri. To dan haka ruwa wanda yake na kogi ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa, ko kuma ruwa na kogi, na rijiya shi ma mai tsarki ne mai tsarkakewa. Haka nan ruwa wanda ya sauko daga sama shi ma ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa. In ka ga ya tashi daga kan wannan network ɗin, wato kai ne ka ɓata wannan ruwan, kamar da yadda shi mai littafi zai faɗa mana, idza lam yataghayyar shay'un min awsafi thalatha. Yace idan har babu abin da ya jirkita daga wannan sifofin ruwa guda uku, wato shi ruwa yana da sifa guda uku, shine launinsa, ɗanɗanonsa, ƙanshinsa. To idan har bai jirkita, wato bai canza, bima yanfaku anhu ghaliban, da abin da a mafiya yawancin lokaci ba za ka taɓa samun su tare da ruwa ba. Duk lokacin da shi wannan abin ya zo ya baƙunci ruwa, to zai baiwa wannan ruwan hukuncinsa. In shi abin da ya baƙunci ruwa in ɗahir ne, sai ga ruwan ma zai zama ɗahir ne, amma ba mai tsarkakewa ba. Wato idan abin nan da ya zo shi ya zama najasa ne, za ga ruwan ma shi kenan sai ya zama najasa, kamar yadda shi mai littafi ya ba da misali, ya ce kan laban, wato laban shine kamar madara misali. Kaga madara da ruwa gurinsu daban ne. Idan lokacin da madara ya baƙunci wato wannan ruwa, dole zai canza masa hukunci. Wal asal, ko kuma zuma. Zuma ne aka ɗauka aka kora ko aka juya akan wannan ruwa, shikenan ruwa sai hukuncin shi ya canza. Wal bauli, ko fitsari, wal azirati, ko bahaya, wato bayan gari, ko kuma mu ce da Hausan mu na nan, wato mu ce kashi misali, wato don dai mu gane. Idan aka zuba fitsari ko kashi a cikin ruwa, shikenan wannan ruwa zai tashi daga asalin ruwa mai tsarki mai tsarkakewa da aka san shi, ya zo ya zama ruwa ne wanda yake mai najasa. Wato shikenan sai dai ko a yasar da shi, sai dai ko idan wannan fitsarin bai zama da yawa ba, wato kamar yadda mai littafi zai bayani a gaba. To fa in taghayyara shay'un min awsafi thalatha, idan har wani abu daga cikin sifofin ruwan nan guda uku wanda muka faɗa, launi da ɗanɗano da kamshi, in har ya jirkita, bima zukira, da abin da aka ambata na madara ko zuma ko fitsari ko bayan gari, wa nahwi, ko da makamantansa, ya ce fala yasihu ludu minhu, shikenan wannan ruwa baya inganta mutum yayi alwala da shi. Walal ghuslu, haka nan baya inganta mutum yayi wanka, wato na ibada, wankan janaba ko wankan haila, in mace jininta na haila wato ya tsaya, ko kuma wanka wato na abin nan biki, wato idan ta haifu, wato duka wannan ba shi yiwuwa, ba shi a inganta wato mutum ya yi wannan abin nan, waɗannan abubuwan da wannan ruwa da wani abu ya faɗa a ciki na tsahir ko kuma na wanda yake najasa. Walal istinja, haka nan tsarki da wannan ruwa shi ma baya halatta. To wal mutaghayyiru bi tahiri tahirun, ruwan da ya jirkita da abin da yake tahiri, kamar laban, kamar madara, kamar wato zuma ko abinci ko Coke misali da ake faɗa. Wato wani lokaci wani daga cikin malamai wai yana cewa zai yi a alwala da ruwan Coke, wato Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya yafe masa ya Rabbi. Aha, to yana faɗan wato wani magana wanda dai koda wanda ya karanta su Ashmawiya wato ba zai yadda da wannan maganan ba. Yace wal mutaghayyir bi tahiri tahirun, wanda ya wato ruwan da ya jirkita da abin da yake tahiri, ya ce tahiri ne, ghairu tahurin, sai dai ba mai tsarkakewa ba ne. To ya za yi da wannan ruwan? Yace yusta'malu fil adati, za a amfani da shi a ɓangaren abin da ya shafi al'adu, girke-girke, sha ko dafa abinci ko wanke-wanke ko wani abu dai wato daban dai abin da ya shafi al'ada, za a iya yin amfani da shi. Wala yusta'malu fil ibadati, amma ba za a yi amfani da wannan ruwan a ɓangaren abin da ya shafi ibada ba. Menene ibada?
Najasa ta taɓa ka, za ka wanke, wanke wannan najasa ibada ce. Za ka yi tsarki, ibada ne. Za ka yi alwala, ibada ne. Za ka yi wankan janaba, ibada ne. Mace mai haila, hailanta ya tsaya, za ta yi wanka, ibada. Mai jinin nifas, jininta ya ɗauke, za ta yi wanka, ibada ne wannan duka. To duk abin da yake babin ibada ba zai yi a amfani da wannan ruwan a babin, wato da wannan ruwan ba, wato a ɓangaren abin da ya shafi ibada. To wal mutaghayyiru bin najisi, ruwan da ya jirkita da abin da yake najasa, ya ce najisun, shi wannan shi ma najasa ne. La yusta'malu fi shay'in min al'adati wala fi shay'in min al'ibadat. Shi wannan ruwan kam ya ce ba za a amfani da shi da a komai na abin da ya shafi al'adu ko kuma abin da ya shafi ibada ba wato. To kaga abin da al'ada ma ba zai yiwu a yi amfani da shi ba, kaga min babi aula ba zai yiwu a yi amfani da shi ma abin da ya shafi ibada ba wato kenan. To wa idza taghayyara bima huwa min qarari, ya ce to yaya idan lokacin da ruwan ya jirkita da abin da yake matabbacin ruwan ne, katturab, wato kamar ƙasa, ruwan wato yana yin ƙasa ƙasa ko an zuba ƙasa a ciki, wal milhi, ko kuma ruwan yana yin gishiri gishiri misali, wan nurati, wato shine farar wuta ko me ake cewa. Shi nura dai wato abu ne wanda galiban wato an fi ana amfani da shi ma irin gusar ko gashi haka, wanda yana da irin gashi, wato za a shafa wannan abin sai kaga ya ɗauke wannan gashi wato ana. To wannan ruwa idan ya zama ya jirkita da wannan abin ko kuma wannan abin ya zuba a ciki, ya ce to wannan baya cutar da wannan ruwan. Aw bima tawallada minhu, ko kuma ruwan ya jirkita ne da abin da ya haifu daga cikin wannan ruwan. Shine misalin shi ka tuhlaf, wato shine gansa kuka suke cewa, yana nan kore kore haka, za ga ruwa idan ya daɗe, ko da misali a jarka ne ruwa ya daɗe, sai ka ga an daɗe ana amfani da wannan jarka, sai ga yayi kore kore. To wannan kore koren dan ya zuba a cikin ruwa ko kuma dan an gan shi a gurin a cikin ruwa ko a kan ruwa, to baya illanta wannan ruwan, baya cutar da wannan ruwan. Aw bi tulil muksi, ko kuma daɗewa, zunzurutun daɗewa ya sa wannan ruwa ya jirkita, ko harasu bara jaras, ko kuma kwari suka haifu a cikin wannan duka, ya ce fa innahu la yadurru, wannan duka baya cutar da wannan ruwan. To wa yusta'malu, zai amfani da wannan ruwan fil adati, saban abin da ya shafi ɓangaren al'adu, sha ko girki, wal ibadati, ko abin da ya shafi ibada, wato wanke najasa, alwala, tsarki, har zuwa ƙarshe, duk wannan za a yi amfani da shi. To kaga a ɓangaren abin da ya shafi ibada, wannan ruwa dan ya zama yana da gansa ko ba, ko ya zama yana da kwari, ba zai hana amfani da shi ba. Wato a nahiyan ibada wannan ruwan daidai yake da ruwa wanda ake da shi alma'ul mutlaq, wato sakakken ruwa wanda yake ba kayyadadde ba. To amma zai yiwu misali mutum yana da kyama, wato mutum zai ga abu sai ga kyamaci abu, to dan ka kyamaci abu ba zai hana wannan abun ya zama zai amfani da shi ba. Shi dai mai ibada wato zai amfani da shi kamar yadda shi mai addini, addini ya riga ya nuna wato tsarkin wannan ruwan. Al'adanka wani abu ne daban, addini shi ma kuma wani abu ne daban. To wa idza waqa'a fil ma'il qalil, ya ce idan wato najasa wanda take karama idan ta fada a cikin ruwa wanda yake kaɗan, ya gwargwadon wannan ruwan, ya ce ka aniyatil wudu'i lil mutawaddi, kamar koskon, wato kamar abin nan koskon alwala ne ga wanda yake zai alwala. Misali mutum zai alwala, ya ɗebo ruwa ya zo ya aje, sai in ma wani yaro ya zo ya fitsari a ciki, ko kuma yaro yana rarrafe ya zo ya fitsari kuma sai buga wannan ruwa ya ɗiga a ciki. Ala ayyi hal dai najasa karama sai ta fada a cikin wannan ruwan da zai alwala. Ko kuma mutum ya zuba ruwan shi yana son ya je wankan janaba, sai wannan najasa ta ɗan ɗiga a ciki. To amma wannan najasan da ta ɗiga a cikin wannan ruwan, walam tughayyirhu, bata canja, bata jirkita wannan ruwan ba, yana nan kamar ma babu abin da ya fada a ciki. Yace to fa innahu yasihu tathiru bihi, zai inganta ya tsarki da wannan ruwan. Yace lakin yukrahu idza wujida ghayruhu, idan har za a samu wani wannan ruwan, ma'ana ban da shi ma kana da wani ruwa daban, to kayi amfani da wannan ruwan makruhi ne. To idan babu wani ruwan fa, shikenan mafhumul mukhalafan shi, idan babu wani ruwa sai wannan ruwan, to ba batun karhanci a nan. In dai babu wani ruwa sai wannan ruwan, karhancin zai zo ne idan lokacin da ya zama ban da shi ma kana da wani ruwa din. To wal ma'ul musta'malu, sai akwai ruwa wato wanda ake kira shi al ma'ul musta'mal. Shi ma'ul musta'mal mutum ne zai alwala, sai zo ya samu mai kawo wani babban abu haka, sai ya riƙa yin alwala yana tara wannan ruwan a cikin wannan babban abu, misali ko roba ko kwano, abu dai wanda yake da dan faɗi haka, ya zama na duk wani gaban shi da ya wanke na alwala sai ya riƙa taruwa a cikin wannan ruwan. Ko kuma ya ce mana wal ghusl, ko kuma wanka ne mutum zai yi.
Yana da janaba, ya tabbatar babu najasa a jikin shi, misali, sai ya shiga cikin wannan babban abu, sai ya wanka, ya tara wannan ruwan. To wannan ruwa da aka tara ana ce da shi alma'ul musta'mal. To shi wannan ruwa musta'mal din menene hukuncin shi? Yace mana ɗahurun, ya ce wato ruwa ne mai tsarki, mai tsarkakewa shi wannan musta'mal din. Yukrahu tathiru bihi, ya ce ana karhanta yin tsarki da shi wannan ruwan. Ma'ana ga wani wanda yake son yayi alwala zai iya ɗaukan wannan ruwa ya alwala, ko yana son ya wankan janaba shi ma zai iya ɗauka wannan ruwan ya wanka da shi. Aha, ya ce amma makruhi ne amfani da wannan ruwan ma'a wujudi ghairihi, tare da samun waninsa. To shi ma a nan idan babu wani sai wannan, babu batun karhanci shi ma a nan. To wa fil musta'mal fi ghairihi, ya ce ruwa wanda yake musta'mal, wato wanda aka tara shi a wani alwala, aha, ko kuma wani wato wankan janaba, shine kamar ruwan da mutum ya tara shi a hanyar tabarrut. In an ce tabarrut, mutum ya yi ɗan sa ruwa a jikin shi ne domin ya ɗan sanyaya jikin shi. Misali, jikin shi ya yi ɗumi lokacin zafi, yana jin ɗumi, sai ya zo ya ɗauki ruwa, sai ya shiga cikin wani babban baho haka, sai ya kora wannan ruwan a jikin shi, ruwan ya taru. To wannan ruwan da kuma wanda zai yi wankan juma'a misali, sai ya zo ya shiga cikin baho, sai ya kora wannan ruwan a jikin shi. To yaya wannan ruwan? Haka nan mai sharha wato ya shigar da wankan idi, haka nan wanka wanda za a yi dai wanda yake kamar misali alwala na ziyarar sarki ko kuma na shiga kasuwa da sauran duk wannan alwala misali mutum da zai yi, sai zo ya tara wannan ruwan. To yaya matsayin wannan ruwan? Ya ce mana ƙaulani, wato malamai sun faɗi zantuttuka guda biyu akan wannan ruwan. Bil karahati, akwai wanda suka ce amfani da wannan ruwan makruhi ne. Wa adami, akwai kuma magana wanda suka magana na biyu suka ce ba batun wato karhanci a nan. Saboda shi na farko wanda yake yayi alwala yana da janaba yayi wanka, an ce babu karhanci in bai ba kaza ba kaza. To kuma yaya ga wannan wanda yake shi ba janaba ce da shi ba, ba kuma komai ne da shi ba, dan ya zo yayi wannan? To haka dai wato malamai sun faɗi zantuttuka guda biyu, ba su kuma rinjaya ko ɗaya kan wannan magana. Wato ɗaya magana yana da karhanci, ɗaya kuma sun ce babu wannan karhanci. To amma a nan shi mai wato wannan littafi mai sharha, wato ni Sharnubi, watakila ko mutum zai shiga, yawwa, ya yi cewa al'arja fihi alkaraha, ya ce magana abin rinjayarwa wato akwai karhanci akan wannan. To yan uwa, fasalin ya kare, za mu kwana akan wannan fasal. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.